بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين 23 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 4 ga watan Nuwamba 1996. Idan ba a manta ba, muna karatun wannan littafi Al-Ibanatu an Usulid Diyana ta al-Imam al-Muhaqqiq Abul Hasan Aliyu al-Ash'ari, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Mun karanta fakarar da malam yake magana akan cewa mu ahalin sunna muna gasgata dukkan riwayoyin hadisai ingantattu waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga cikinsu har da waɗanda suka zo suna siffanta ainihin siffofi daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki, kamar cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ainihin sauka zuwa sama ta duniya a ƙarshen ainihin kowane dare, yana cewa: "Shin akwai wani wanda zai roƙe ni in biya mishi buƙata? Akwai wanda zai nemi gafara in gafarta mai? Akwai wanda zai bauta mini in amsa mishi bautar shi?" To da wannan hadisin da duk wasu hadisai da ke tabbatar da siffofi na Allah Maɗaukakin sarki, muna ainihin yadda da su a yadda ainihin suka zo, ba tare da mun yi musu ta'awili ba. To wannan magana ce muka fara ainihin tattaunawa makon da ya gabata, sai muka ce insha Allahu ta'ala za mu zo mu ji maganganun da malamai na musulunci suka yi sharhi akan wannan maganar. Don haka muka zo da wannan ainihin a Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadith ta al-Imam Abi Usman Ismail ibn Abdurrahman As-Sabuni, wanda yake mun kawo takaitaccen bayani akan ainihin tarihin wannan malami, cewa ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 449, yau shekarar shi 968 da rasuwa. Allah ya ji ɗan shi. To wannan malami shi ma ya ɗan tattauna wannan matsala a cikin wannan littafi nashi, shafi na 32. Gashi ya ce: i'tiqaduhum bi nuzulir rabbi subhanahu wa maji'ihi. Aƙidar malaman hadisi da sauran Ahlus sunna waɗanda suka gabata cikin sahabbai da tabi'ai game da cewa Allah Ubangiji yana sauka kuma zai zo a ranar alkiyama domin ya yi hukunci. Sai ce wa yuthbitu ashabul hadisi nuzular rabbi subhanahu wa ta'ala kulla lailatin ila sama'i dunya. Malaman hadisi suna tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sauka ainihin wato sama ta duniya a ainihin wato ƙarshen kowane dare, min ghairi tashbihin lahu bi nuzulil makhluqina, ba tare da sun kamanta shi da sauka irin sauka ta sauran ainihin halittu ba, wala tamsilin wala takyifin, ba tare da sun misalta shi ba, ba kuma tare da sun ce sauka iri ta kaza ba. Bal yuthbituna ma asbatahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa yantahuna fihi ilaihi. Sai dai malaman hadisi na tabbatar da saukar kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da ita, kuma su tsaya a inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya, ba sa ainihin ƙari, ba sa ragi. Wa yumirruna al-khabara as-sahih al-warida bi dhikrihi ala zahirihi wa yakiluna ilmahu ila Allah. Hadisi da ya zo ingantacce game da wannan, malaman hadisi ainihin suna gudanar da shi kamar yadda ya zo a zahirin shi. Bayani game da cikakken ilimi akan yaya Allah yake sauka ɗin, wannan malaman hadisi suna danganta sanin haka ga Allah wanda yake da tsarki da ɗaukaka. A taƙaice abin da al-Imam a Ismail ibn Abdurrahman Sabuni ya faɗi kenan a cikin wannan littafi. Sai kuma malami na gaba shine a Aqidatul Hafiz Taqiyuddin ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, wanda shi ko ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara da 600 daidai, yau shekarar shi 816 da rasuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi. To yayi wa wannan matsala dogon sharhi, shine za mu karanto wannan sharhi da ya faɗi baki ɗaya, domin waɗannan matsaloli muna tattauna su Suna shiga cikin kaset don mutane su san wannan ita ce aƙidar mu. Duk abin da ya saba waɗannan abubuwa da muke faɗi, to wannan ba aƙidar mu ba ne, ko ba kowane ne ka je ya gaya maka ba. Shi yasa muke bayanin aƙidar mu da kanmu ɗaya bayan ɗaya game da kaza, sai mu ce mun yi imani da kaza, mun yi imani da kaza. To shine akwai hadisai ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya siffanta Allah a cikin su. To ƙa'ida a cikin tauhidul asma'i was sifat shine ba a kawowa da hikima ko da gwaninta, hankali na irin mutane wanda suke kiyasi su ce Allah kaza ne, Allah kaza ne, wannan baya shigowa cikin tauhidul asma'i was sifat. Akan tsaya ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi, sai kuma abin da ya zo cikin hadisai ingantattu. To don haka wannan malami a cikin shafi na 50 daidai ya ce annuzulu, saukar Ubangiji a ƙarshen kowane dare. Wa tawataratil akhbar wa sahhatil atharu bi anna Allah azza wa jalla yanzilu kulla lailatin ila sama'id dunya. Yace hadisai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masu yawa, sa'an nan maganganu sun zo daga tabi'ai da sahabbai waɗanda suka inganta, suke nuna cewa Allah mai buwaya da ɗaukaka yana sauka a kowane dare zuwa sama ta duniya. Fayajibul imanu bihi, don haka wajibi ne a imani da cewa Allah na sauka ɗin, wa taslimu lahu, da kuma sallama wa wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, wa tarku li'tirabi alaihi, da kuma barin neman a ce za a yi wa wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama karan tsaye, wa imraruhu min ghairi takyifin, a kuma gudanar da wannan sifa ta Allah ba tare da an kaifanta ba, ka a ce sauka yake iri ta kaza, wala tamsil, ko kuma a misalta a ce kwatankwacin kaza, wala ta'awilin, kar kuma a murɗe wannan ma'ana, wala tanzihin yanfi haqiqatan nuzul, kar kuma a yi ƙoƙarin tsarkake sauka ɗin daga Allah yadda za ta kore haƙiƙanin yadda Allah Maɗaukakin sarki ɗin yake sauka. Da malam ya gama wannan magana sai ya ce farawa Abu Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, sai Abu Huraira ya ruwaito hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yanzilu rabbuna azza wa jalla kulla lailatin ila sama'id dunya, Ubangijinmu yana sauka a kowane dare, yana sauka ainihin wannan sama ta duniya, hina yabqa sulusul lailil akhir, lokacin da ɗaya bisa uku na dare na ainihin dare ya rage. To wannan lafazin sai ka riƙe shi da kyau, don za mu zo mu biyo lafuzan nan ɗaya bayan ɗaya, don za mu amsa wata shubuha da 'yan bidi'a suka saka a kai insha Allahu. A cikin wannan hadisi sai ya ce lokacin da ɗaya bisa uku na ainihin wato dare ya rage, saura ɗaya bisa uku na dare gari ya waye, alfajir ya fito, sai Allah ya sauka. Ya kulu, ga abin da Allah yake cewa, man yad'uni, wane ne zai bauta mini, fa astajibu lahu, ni kuma in amsa mishi wannan ainihin bauta tashi. Man yas'aluni, wane ne zai roƙe ni wata buƙata tashi, fa u'tiyahu, ni kuma in bashi. Man yastaghfiruni, wa zai roƙe ni gafara, fa aghfiru lahu, ni ko in gafarta mishi. Hatta yattali al-fajr, manzon Allah ya ce haka Allah zai ta faɗe tun daga ɗaya bisa uku na ƙarshen dare har alfijir ya bullo. Wannan hadisi gashi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi, ka je ka duba littafin Fathul Bari mujalladi na 13 shafi na 473 a cikin Kitabut Tauhid, babu qaulillahi ta'ala yuriduna an yubaddilu kalamallahi. Sa'annan ka duba Sahih Muslim a cikin lambar hadisi na 758 fi salatil musafirina, ka duba cikin ainihin wato kitabu salatil musafirina, babu targhibi fi du'a wa dhikri fi akhiril layli, ka duba a cikin Sahihi Muslim. Haka al-Imam Malik ya ainihin fitar da wannan hadisi a cikin Muwatta a juz'i na farko shafi na 214 fil Qur'ani, a cikin kitabul Qur'an, babu ma ja'a fi du'a'i. Haka al-Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da wannan hadisi a lambar hadisi na 3498 fi da'awat, a cikin kitabud da'awat. Haka al-Imam Abu Dawuda a lamba hadisi na 1315 Fi salati, a cikin kitabus sala, babu ayyin laili afdal, a cikin babin da ke magana akan cewa wani ɓangaren dare ne ya fi falala. Haka al-Imam Ibn Majah a lamba hadisi na 1366, babu ma ja'a fi ayyi sa'atin laili afdal, a cikin wannan wuri al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi. Haka al-Imam Ahmad a cikin littafin shi al-Musnad, mujalladi na 2, shafi na 258 da shafi na 264 da shafi na 265 da shafi na 267 da shafi na 282 da kuma 380, 282 da shafi na 383 da shafi na 419 da shafi na 433 da shafi na 487 da shafi na 504 da shafi na 509 da shafi na 521. Haka Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbali shi ma ya fitar da wannan ainihin hadisi a cikin kitabu sunna, lamba hadisi na 1001 da lamba hadisi na 1103 da lamba hadisi na 1187 da lamba hadisi na 1197 da lamba hadisi na 1200 daidai. Haka al-Imam Abdurrazzaq a cikin littafin shi al-Musannaf, a cikin juz'i na 10, shafi na 444 da shafi na 445. Haka al-Imam Ibn Khuzaima, ba a cikin as-Sunan, a Sahih Ibn Khuzaima ba, amma a cikin Kitabut Tauhid, yana da littafi Kitabut Tauhid. Da ana buga littafin a cikin juz'i, mujalladi 1, juz'i 2, amma yanzu an zo an haƙƙaƙa littafin, an kharraja hadisan shi, ya fita a cikin mujalladi 2 a wata nuska, wata nuska ya fita a mujalladi 3. To wannan littafin ne muke kafa hujja da shi yanzu, sunan shi Kitabut Tauhid. A cikin mujalladi na farko, shafi na 290 har zuwa shafi na ɗari biyu da ainihin a 327. Imam Ibn Khuzaima ya kawo ainihin lafuzza da dama na wannan hadisi wanda ya ruwaito daga Abu Huraira da kuma ainihin wasu sahabbai ɗin. Haka Ibn Abi Asim a cikin littafin shi mai suna Kitabu Sunna, a cikin mujalladi na farko, shafi na 217 zuwa shafi na 218. Wallalaka'i, da kuma al-Imam Allalaka'i fi sharhi sunna, a cikin littafin shi mai suna Sharhu Sunna, mujalladi na 3, shafi na 435, a lamba hadisi na 742. Wal Baihaqi, da Baihaqi a cikin littafin shi mai suna Al Asma'u was Sifat, a cikin ainihin shafi na 565. Wannan hadisi kenan na farko da muka kawo. Kaji ainihin takhrijin shi, kaji littafai da shafuffuka da juz'ai da mujalladai da inda zaka je ka same shi insha Allah. Sai malam ya ce wa fi lafzin, a cikin wani lafazi annabi ya ce yanzilullahu azza wa jalla, Allah mai buwaya da ɗaukaka yana sauka. Kaga waccan riwaya ta ce yanzilu rabbuna, to su ne mata ta'awili. To wannan riwaya ta ce yanzilullahu, Allah Maɗaukakin sarki yana sauka. To akwai yadda za a iya ta'awilin shi, yanzilu yana sauka, ba cewa ya yunzilu ba, balle a kaddara cewa ya zama muta'addi, za a kaddara rahama, yana saukar da rahama, ko a'a, shi Allah da kanshi ne yake sauka, sauka wadda ta dace da shi kanshi. Haka kawai aqida Ahlus sunna take. Dan haka sai malam ya ce wala yasihu hamluhu ala nuzulil qudrati wala rahma. Bai halatta a fassara a ɗauki ma'anar wannan hadisi akan cewa wai ikon Allah ne ke sauka ba ko rahama, wala nuzuli malak, haka kuma bai halatta a ce wai mala'ika ne ke sauka ba, don Allah ya ce yanzilu, manzon Allah ya ce yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana sauka. To in ya sauka me yake faɗi? Ga abubuwan da yake faɗi. Shin rahama za ta sauka kuma ta wannan magana ta ce waye zai bauta mini? Ana bauta rahama ne? Ana bauta kudura ne? To wajibi ne kai ka rinka lura kada bid'a ka ta ja ka ka je ka ainihin soke abin da manzon Allah ya faɗi baka sani ba. Mun fahimci wannan? Kuma wannan hadisi yana nuna mana Allah yana sama, tunda sauka ba za ta yi ba sai daga sama. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sa'annan wannan hadisi yana nuna mana me? Yana nuna mana cewa yana cikin siffofin Allah, Allah yana magana, tun daga shi yana cewa wa zai roƙe ni, wa zai bauta min, ashe Allah yana magana. To duk wannan cikin aqidan mu ne mu Ahlus sunna. Sai malam ya ce abin da yasa muka ce bai halatta a fassara wannan hadisi da saukar ikon Allah ko rahama ko wani mala'ika ba, lima rawa Muslimun bi isnadihi an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Huraira radiyallahu anhu An Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, saboda hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda. Ma'ana Suhail dan Abi Salih ya ce ya karɓo wannan hadisi daga mahaifin shi Abu Salih. Abu Salih kuma dama shahararren almajirin Abu Huraira ne, duk wanda ya karatun isnadi ya san haka. Abu Salih ya ce Abu Huraira ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzilullahu azza wa jalla ila sama'id dunya hina yamdi thuluthul laylil awwal. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah mai buwaya da ɗaukaka yana sakkowa sama ta duniya lokacin da 1/3 na farkon dare ya wuce. Kaga a wancan hadisi aka ce lokacin da 1/3 na ƙarshen dare ya wuce, a wannan aka ce ɗaya bisa ya rage a can, nan aka ce lokacin da 1/3 na ƙarshen dare ya ainihin wuce. Ma'ana kaga akasi kenan, can sai ainihin 2/3 dare ya wuce, nan kuma 1/3 na dare ya wuce. To daga nan ne mu fara baka amsa waɗanda suka kawo shubuhar cewa to ai daren Najeriya daban, asuban Najeriya daban da ta Jamus, ta Jamus daban da ta Saudiya, ta kaza daban da ta kaza. To in kun ce Allah yana sauka, to yaya yana karkasuwa ne? Sai a ce ai annabi ya faɗi wannan hadisi dama ba so ɗaya ba kuma ba da lafazi ɗaya ba. Dan haka wani wuri annabi ya ce Allah yana sauka a 1/3 na farkon dare, wani wuri ya ce a 1/3 na ƙarshen dare in ya rage. Ma'ana saukar gwargwadon yadda lokutan kowace ƙasa take kenan, dan ya daidai da ƙarshen daren kowace ƙasa. Abin da lafazan ke hukunta kenan. In kana son ganin bayani, kar ka sake wannan littafi ba shi a ɗakin ka kana Ahlus sunna. Sharhu hadisin nuzul, sharhu hadisin nuzul na Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah. Wannan littafi di ya warware wannan mas'alar. Ilimin hadisi kake da shi, Ibn Taymiyyah ya biyo ta nan ya warware. Ilimin Qur'ani ne, ya warware. Ilimin hai'a ne, sanin lokaci, duk baki ɗaya Ibn Taymiyyah ya warware. Minti kaza, saƙon kaza, daƙiƙa kaza, duk ya tattauna matsalar baki ɗaya fiye da shekara 700 da suka wuce. Mun fahimta? Shi yasa duk wata shubuha in aka kawo ta, abin da ake so ku tashi ku yi karatu, wadataccen karatu, saboda babu wata ƙungiya cikin ƙungiyoyin musulunci wadda take shan gwagwarmaya game da 'yan bid'a dukkan su in ba ƙungiya alfirqatun najiya ba, Ahlus sunna wal jama'a as-salafiyya kenan. Su ne kowa yake harin su. To wajibi ku tashi ku yi karatu wadatacce yadda duk wanda ya so ko wata bid'a za ku ce ai wannan bid'ar ga maganin ta, tuni an gama da ita. Amma a sako bid'a sai ku ce da Allah wannan shirme ne, ayya wannan magana ba za ta kankara waccan shubuhar da aka saka mutanen ka ba. Maganin ta zaka kawo kai mai Allah madaukakin sarki ya ce jefa gaskiya muke akan ƙarya sai ta wargaza wannan ainihin ƙarya din, fa idza huwa batil, fa idza huwa zahiq, bal naqdhifu bil haqqi ala al batil. Gaskiya muke ɗauka mu wurgata sai ta wargaza ainihin ƙarya, fa idza huwa zahiq, sai aga wannan ƙarya ta dargaje. Sun je sun ɗauki ƙarya sun saka a zukatan mutane Ahlus sunna da kake karantarwa ko kake wa'azi, sai aka zo aka gaya maka, ba cewa za ka kai da Allah wannan bankaura ba ne, kai ma ka zama ɗan bankaura kenan. A'a, ilimi za ka ɗauko kai maganin wannan ƙaryar, haka ake yi. To in kai ma baka wadatu da ilimin ba, to yaya za a yi? Sai ka ce ku je ku dake shi, ku je ku dake shi, addini ne shi duka ye magana ya yayi magana ku ce aje ai duka. To shine ma'aiki a cikin wannan lafazi ya ce hina yamdi sulusul lailil awwal, lokacin da 1/3 na farkon dare ya wuce. Fa yaqulu, sai Allah ya ce anal maliku, ni ne sarki, man zallazi yad'uni, wane ne zai bauta mini, fa astajibu lahu, ni kuma zan karɓi bautar shi. Man zallazi yastaghfiruni, wane ne zai roƙe ni gafara, fa aghfiru lahu, in gafarta mishi, hatta yazi alfajru, har sai alfajr ya keto. Haka Allah madaukakin sarki zai ta faɗi. Wannan lafazi yana nan a cikin ainihin Sahih Muslim a juz'i na farko, shafi na 525, lamba hadisi na 759. Sai malam a ainihin Al-Maqdisi ya ce Warawa Rifa'atu bin Araba, har wa yau Rifa'atu dan Araba wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, Aljuhani, shi ya ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi kadai wannan sahabi ya taɓa ruwaitowa. Shi yasa duk inda kaje kana duba tarihin ci cikin Tahzibu Tahzib ne ko sauran littafai ne, Aljarh wa Ta'dil, duk inda kaje kana duba sai ga an ce Rifa'atu ibn Araba ya ruwaito wani hadisi ƙwaya ɗaya, shikenan wannan hadisin da ya ruwaito. Ba wai ji ba, ji sahabi zai iya jin hadisi 100 ko fiye da haka, amma in bai karantar ba, ba za a ce ya ruwaice shi ba, ba za a ce ya an ruwaice shi daga wurin shi ba. In ya ɗauki ƙwaya ɗayan nan ya karantar, saboda su sahabbai suna duba tunda wane yana karantarwa, duk tare muka ji ya je yana karantarwa, ni ma dole sai na tashi, sai an ce ni ma malami ne. Su abin da suke kallo nauyin nan na karantar da mutane, ba wane ya ɗauka ba, to shikenan mu kuma bari mu tafi jihadi. Haka suka yi. Khalid bin Walid kullum yana wurin jihadi, shi yasa da wahala ka ji an ce an Khalid bin Walid hadisi, yana can wurin jihadi. Abubakar Siddiq, su Abu Huraira suna ta karantar da abubuwan da aka ji, Ibn Umar, Jabir, Aisha. To alfahari ya kai alfahari, tunda har na haifi yar da za ta karantar, alhamdulillahi, ba shi kenan ba. Shi yasa kafin ka ji hadisin Sayyidina Abubakar ƙwaya ɗaya, ka ji na Aisha guda 100. To tunda su sun fahimci addinin musulunci, in dai wane zai faɗi gaskiya shikenan. To amma yanzu wane ya faɗi, kai ma sai ka ce sai ka faɗi, garin faɗi ɗin nan sai a zo a samu karo ko kuma hasada ta shigo, shikenan sai shedan ya nashi aikin. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, Rifa'atu dan Araba ya ce ma'aikin Allah ya ce, idza madha nisful laili, idan rabin dare ya wuce. Kun ji wata riwaya kuma, kun ga kashi nawa kenan? Kashi uku. Wancan ya ce ɗaya bisa ukun farkon dare, wannan ya ce rabin dare, wannan ya ce ɗaya bisa ukun ƙarshen dare in ya rage. To akan haka za ka ƙaddara asbahin Najeriya da asbahin Nijar da asbahin Ghana da asbahin GMT da na ko ina ne ma, akan haka za ka ƙaddara su daidai lokaci kaza, ɗaya bisa uku na farkon dare Allah ya sako, to ya yi daidai da asbahin ƙasa kaza kenan. Rabin dare Allah ya sako ya yi daidai da asbahin ƙasa kaza kenan, in a lokacin kai kuma ya yi daidai da rabin naku daren. A lokacin da kuma naku daren ya zo nashi asbahin, shi kuma Allah ya sako ya yi daidai da ɗaya bisa ukun ƙarshen dare kenan. Haka aka yi maganin waɗannan matsalolin, babu rikici a ciki ko kaɗan. Duk hadisi in ya inganta to malaman hadisi suna da mafita akan shi. Sai ka je kai karatu akan ilmi na ainihin ta'awil mukhtalaf al-hadith. Ibn Qutayba yayi littafin shi Ta'awil Mukhtalaf al-Hadith, al-Imam at-Tahawi yayi littafi Mushkil al-Athar, Ibn Furak yayi littafi shi ma Ta'awil Mukhtalaf al-Hadith. Duk malamai sun rubuta dan me? Dan hadisi kaza ya inganta, hadisi kaza ya inganta, to yaya kuma gashi a zahiri kamar suna karo? Sai malaman hadisi su ce ai ga mafita. Babu rikici a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rikicin a kwakwalwarka ne aka samu, kuma abin da ya haifar da shi shine jahilci. Sai ka koma makaranta. Aw thuluthul laili, ya ce ko kuma ainihin ɗaya bisa uku na ainihin dare. Ka gani nan ya ce rabin dare in ya wuce, tsakar dare kenan, ko kuma ɗaya bisa uku na dare in ya wuce, yanzilullahu azza wa jalla. Wannan au ba ta shakka bace, amma littanwi'i ce, ta nau'i ce, ma'ana wani lokacin rabin dare, wani lokacin ɗaya bisa uku na dare in ya wuce. Yanzilullahu azza wa jalla ila sama'i duniya, sai Allah ya sauko zuwa ga sama ainihin ta duniya. Fa yaqulu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la as'alu an ibadi ahadan ghairi, ba zan binciki kowa game da bayina ba, ni na san halin abebaina. Man zallazi yastaghfiruni aghfir lahu, wa zai roƙe ni gafara cikin bayina, ni kuma in roƙa mai gafara. Man zallazi yad'uni astajib lahu, wane ne zai ainihin wato bauta mini, ni kuma in biya shi, in amsa mishi bautar shi. Man zallazi yas'aluni, wane ne zai tambaye ni wata buƙata, u'tiyahu, ni ko zan bashi wannan buƙata, hatta yanfajira as-subhu, har sai alfijir ya keto. Rawahu al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. In ka duba Musnad mujalladi na 4 shafi na 16 zaka samu. Al-Imam an-Nasa'i ma ya ruwaito wannan hadisi a cikin littafin shi Amal al-Yawm wal Laila, lamba hadisi na 475. Ibn Majah ma ya ruwaito shi a lamba hadisi na 1367. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin shi Al-Isaba fi Tamyiz sahaba da ya zo tarihin wannan sahabi Rifa'atu, A mujalladi na 3 shafi na 284 ya ce ainihin wannan isnadi ne sahihi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To kaga dama shubuhohi manya da yan bid'a suka kawo akan wannan hadisi guda biyu ne. Ɗaya kaji mun yi maganin ta cewa ai asuba din ba ta lokaci ɗaya ba. Kaji mun kawo maganin ta insha Allah. Alhamdulillah. Mas'ala ta biyu ita ce za mu zo mu tattauna ta ita ma, ita ce suke cewa to an ce Allah ya sakko ya dawo ainihin wato a sama ta farko, to shin an ba al'arshi kenan? Tunda ku Ahlus sunna kun ce al'arshi akan ta Allah yake, to an ba al'arshi ba kowa kenan? Kuma wannan ya nuna kenan an samu wata halitta ta koma sama da Allah, Allah yana kasanta. Kaga sun kawo wannan shubuhar. Amma malaman sunna na da maganinta. Su malaman sunna karatu suka yi, ba su tsaya suna faɗa ba a je nan a kafa wa'azi dan ai faɗa. Addini suke karantar da mutane su. Mun fahimci wannan da kyau ko? In sun zo sun kafa wa'azi ba za su kafa ba ne bari yau za a ci uban wani. Amma har kuka waye gari bari mu ɗauko wani, ai mun ji kasa ɗin wani, ai yana cin uban su wani, bari mu zo ya ci uban na anguwanmu. Wallahi ba ku da lada ko kaɗan, sai zunubi. Ku da ake fatan ku shiryar da mutane, ina ku ina cin uban mutane? Allah ya shiryar da mu. To sai Al-Hafiz Taqiyuddin Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi sai ya ce wa hadhani al-hadithani, ya kai dan uwa kaji waɗannan hadisai guda biyu, yaqta'ani ta'wila kulli muta'awwilin, suna yanke duk wata ta'awili na duk wanda zai ta'awili ya murda ma'anar waɗannan hadisai. Wa yudhidani hujjata kulli mubtil, duk wani maɓannaci ɗan bid'a waɗannan hadisai suna rugurguza ainihin bid'a shi. Sai ya ce warawa hadisan nuzuli Ali ibn Abi Talib. Wai sahabbai nawa ne ma suka ruwaito hadisin ainihin nuzul din? To sun fi sahabbai 10, amma a nan malam zai lissafa mana 10. Sai ya ce na farko Aliyu dan Abi Talibin ya ruwaito wannan. To amma kuma yana cikin aqidar Shi'a, Shi'a ma ba su yarda cewa Allah yana sauka ba. To in ka ce musu ga hadisi daga Aliyu dan Abi Talibin sai su ce ƙarya aka yi mishi. Allah ya kiyaye. Wa Abdullahi ibn Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'udin sahabi na biyu kenan. Wa Jubair ibn Mut'im, da Jubair dan Mut'im sahabi na uku. Wa Jabir ibn Abdullahi, da Jabir dan Abdullahi sahabi na huɗu. Wa Abu Sa'id al-Khudri, da Abu Sa'id al-Khudri shine sahabi na biyar. Wa Amr ibn Ambasa Ansaba, da kuma Amr dan Ansaba shine sahabi na shida. Wa Abu Darda'i, da Abu Darda'i sahabi na bakwai. Wa Usman ibn Abil As, da Usman dan Abil As sahabi na bakwai na takwas. Wa Mu'adh ibn Jabal, da Mu'adh dan Jabal shine sahabi na tara. Sannan cikon na 10 sai ya ce wa Ummu Salama, da Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa khalqun siwahum, da ma wasu bayan Allah cikin sahabbai da yawa banda waɗannan duk sun ruwaito haka. In kana son ganin ƙarin bayani ka tafi ka je ka karanta littafin Irwaul Ghalil na Fadilatu Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin ainihin mujalladi na biyu ya kawo duk hadisan waɗannan, yayi takhrijin su ɗaya bayan ɗaya da ma wasu waɗanda ba waɗannan ba. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Al-Hafiz al-Maqdisi ya ce wa nu'minu wa nahnu mu'minuna bidhalika, mu ahli sunna mun yadda da cewa Allah na sauka a ƙarshen dare, musaddiquna kuma mun gazgata, min ghairi an nasifa lahu kayfiyya, ba tare da mun siffanta cewa saukar Allah iri kaza bace, aw nushabbihahu bi nuzulil makhluqina, ba kuma tare da mun kamanta Allah da saukar wasu ainihin bayan shi ba, irin yadda bawa zai sauka daga kan mimbari ko daga kan jaki ko daga kan wani tudu, ba za mu ce haka Allah yake sauka ba. Allah ya tsare mu daga mai irin wannan. Yadda dai Allah ya ba da labari a harshen manzon cewa yana sauka, mun yadda cewa yana sauka din. وقد قال بعض العلماء سئل أبو حنيفة عنه يعني النزول، aka tambaya al-Imam Abu Hanifa game da saukar Allah zuwa sama ta duniya. Faqala al-Imam Abu Hanifa ya ce yanzilu, lallai Allah yana sauka bila kaifa, mun yadda, amma ba za mu ce sauka iri kaza ba, amma tunda annabi ya faɗi mun yadda. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan magana tana a cikin littafin al-asma'u was sifat na al-Imam al-Baihaqi shafi na 500 da ainihin 72 daidai. Kaji abin da al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ya faɗi. Wannan malami shine malamin da ya fara rubuta littafi game da tarihin waɗannan rijalu kutubi sitta, Waɗannan Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah, waɗannan littafai guda shida, duk wani da zaka ji an ce haddasana, sahabi ne shi ko tabi'i, malamin hadisi ne, ko wane ne shi, sai da ya zo ya rubuta littafi ya tarihin su gaba ɗaya. Wannan littafi ana buga shi a cikin mujalladi 22, wata nuska a matsayi ta 20, wata nuska a matsayi ta kai ainihin 18. Mun fahimci wannan ko? Shine yasa littafin Al-Kamalu fir Rijal. Wannan littafin ne al-Imam Ibn Hajar ya zo ainihin ya rere shi ya sa mishi Tahzib, al-Imam al-Mizzi ya rere shi ya sa mishi Tahzibul Kamal. Ibn Hajar ya zo ya rere Tahzibul Kamal na Mizzi, shi kuma ya sa mishi Tahzibut Tahzib, ai Tahzibu Tahzibil Kamal. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan malami ne ya fara wa sunna wannan hidima din, farahimahullahu wa radiyallahu ta'ala anhu. To mun ji wannan ita ce aqidar mu game da cewa Allah madaukakin sarki yana ainihin sauka din. Game da cewa Allah madaukakin sarki in ya sauka al'arshi za ta ainihin kasance babu kowa, ko kuma zai zama akwai wasu halittu a sama da shi kenan. Malamai suka ce wannan tambayar asalinta ba a santa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ko zamanin sahabban shi ko tabi'ai, dan haka yin ta ma bid'a ne. To menene maganinta? Shine a ce ai mu mun yadda da cewa Allah yana sauka, sauka ba irin ta halittun shi ba. Dan haka sauka ba irin ta halittun shi ba, inda halitta ne aka ce ya sauko daga saman ɗaki ya dawo ƙasa, to sai a ce ɗakin ya zama sama da shi kenan. To amma tunda Allah sauka yake ba irin ta halittun shi ba, to bata zama irin wannan ba. Tunda Allah Maɗaukakin sarki, ina fatan mun fahimta, saukar Allah ba irin sauka ce ta halittu ba da za a ce Allah Maɗaukakin sarki tunda ya baro can sama, to can sama ba kowa, nan ɗin da ya dawo shine yake da kowa. To tunda saukar tashi ba irin ta halittu ba ce, to sai a ce ba za ka kamanta ainihin Allah da irin wannan sauka ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basiru. Mun fahimci wannan? Babu wani abu wanda yake kamar Allah, kuma Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Kuma ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga misalin halitta kaza ku ce irin ta ce siffa Allah kaza, aka ce bai halatta ba wannan. To cikakken bayani dai game da wannan matsala da hadisi a takaicen takaitawa wannan ya isar, don abin da ya shafi siffofin Allah ba a son ka cika zurfafawa, don ba abin da za ka faɗi sai abin da ya zo a nassin Qur'ani ko hadisi. In ka gama faɗar wannan sai kai shiru, kar ka tsawaita magana, don in ka tsawaita magana kafarka za ta zame. Amma in ka samu wannan littafi Sharhu Hadisin Nuzul na Ibn Taymiyya, zai maka maganin duk wata bid'a da yan bid'a suka saka. Wannan littafi Zuhair Shawish ya ta haƙiƙi akan wannan littafi, suka buga shi ainihin a Maktabul Islami ta ainihin Dimashq Sham a can ƙasashen Siriya. A wannan littafi Ibn Taymiyya, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi, aka samu Ibn Batuta, na taɓa baku labarin shi, wani ɗan yawon duniya ne, ɗan gantali, bari mu faɗi yadda kowa zai fahimta. Don yawon duniya yake amma na sharri. Ana samun rihilat, malami ya je daga wannan gari zuwa wannan gari yana binciken abubuwa yana ta rubutawa. To sai ya zama shi wannan zindiki ne, maƙaryaci ne. Amalahu Allahu bima yastahiq. Yace a ranar kaza ga watan kaza ya shigo birnin Dimashq, sai ya samu wani malami mai suna Ahmadu dan Abdul Halim dan Abdulsalam dan Taimiyya yana karantarwa yana tafsiri. Sai ya zo game da bayani akan hadisin cewa Allah yana sauka. Ya ce wai sai Ibnu Taimiyya ya sauka daga kan mimbarin da yake wa'azi, sai ya sauka ƙasa, wai sai ya ce yadda kuka gana sauka ɗin nan haka Allah ke sauka. Ƙarya yi wa Ibnu Taimiyya, amalahu Allah bima yastahiq, aniyar shi ta bi shi. Da yayi wannan ƙarya, malaman hadisi duk abin da kake faɗi yana nan a cikin ainihin kwakwalwarsu, in suka bincika sai a gano kai magazgaci ne ko maƙaryaci. Da aka zo aka gwada a wannan ranar da ya faɗa, da wannan kwanan watan, da wannan shekarar da ya faɗa, Ibn Taymiyya ma baya ƙwaryar ƙasar Sham gaba ɗaya, yana can ƙasar Misra an kulle shi a kurkuku. Sai aka gano cewa Ibn Battuta ka zama maƙaryaci. Da aka zo aka haɗa da tarihin Ibn Taymiyya, ranar kaza ga watan kaza Ibn Taymiyya yana kurkuku har zuwa lokaci kaza.
Sai aka ga a cikin wannan lokacin ne, tsakatsakin wannan lokacin shi kuma yake ya ga Ibnu Taymiyya a Dimashq Sham. To ya aka yi? Kai ƙarya kenan. Wancan tarihi kuma almajiran Ibnu Taymiyya suka rubuta game da Ibnu Taymiyya, su ne suwa? Al-imam Abul Fida Isma'il ibn Kathir a cikin littafin shi Al-Bidayatu wan Nihaya, a cikin mujalladi na 7, a juz'i na 13 da kuma juz'i na 14. To yaya aka kai Ibnu Batuta ka zo ka kawo wani labari na ƙarya, kai kana ɗan gantali ka shigo garin ka zo ka ƙaga ƙarya? To wannan ƙarya da suka yi wa Ibnu Taymiyya, sai ya bayyana ai ma ashe Ibnu Taymiyya ya rubuta wannan littafi, sai ya bayyana cewa wannan mutum ya tabbata maƙaryaci. Tunda a cikin wannan littafi Ibnu Taymiyya ya ce bai halatta ka kamanta saukar Allah da saukar wani halittan shi ba. To kuma zai yi Ibnu Taymiyya ya ce kamar yadda kuka ga na sauka daga kan minbari haka Allah ke sauka? To Ibnu Batuta yana kabari amma maƙaryaci ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan rihilat din tashi an fassara ta da Turanci da Faransanci da yaren Jamus da sauransu, duk gashi nan an zuba a library, amma duk ƙarya ne. Shi yasa wajibi ne masu karatun boko, kuna karatun history, kuna karatun sociology, ku dawo cikin gari kuma kuna koyan karatun sunna. In ba haka ba za a yi ta rubuta muku ƙarya, za a yi ta fassara muku ƙarya kuna karantawa. Mun fahimci wannan ko? Musamman waɗanda ke karatun psychology, ƙarya ta fi shiga cikin nan, saboda abin da ya haifar da shi shine mantiki da falsafa da ilmul kalam da waɗannan hayaniya da bankaura. Mun fahimci wannan da kyau, Allah ya shiryar da mu. To haka al'amari ya tabbata. Duk wata ƙarya da suka yi wa Ibnu Taymiyya, wallahi tallahi sai kaga Allah ya kunyata su. Suka yi ƙarya cewa Ibnu Taymiyya bai ƙaunar manzon Allah, wai Ibnu Taymiyya bai ƙaunar manzon Allah. Sai aka ce ƙarya kuke, zindiƙai ne ku. Ga Ibnu Taymiyya yayi littafi ya sa mishi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi a wuyan duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibnu Taymiyya ya ce matuƙar ka zagi manzon Allah ko ka tuba sai an kashe ka, in ya so sai a kashe ka akan ka ainihin yi wani laifi, an kashe ka, wannan kisa ya zama tsarki gare ka, an gama wannan matsala tun a nan duniya, ba za ta tashi a kiyama ba insha Allah. In ko baka tuba ba za a kashe ka murtaddi, ba a musulmi ba, ba za a yi maka wanka da sallah da duk abin da ake wa musulmi ba. To Ibnu Taymiyya yayi wannan ne akan wani kirista da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo wannan jawabi a makon da ya wuce. Shin mutumin da bai ƙaunar manzon Allah zai rubuta littafi ya ce duk wanda ya zagi manzon Allah sai an kashe shi, ba za a yafe mai ba? Zai yiwu? Sa'an nan suka ce Ibnu Taymiyya ya hana ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga Ibnu Taymiyya yana da littafi sunan shi Kitabu Ziyara, ya ce ga ma yadda ake ziyarar kabarin Annabi, ga sunna a ciki, ga abubuwan da suke bid'a bai halatta kai ba. To wai waɗannan bid'o'i da ya ce kada a yi a kabarin Annabi, wai shine yasa aka ce wai bai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya hana ziyara. Cewa yayi bai halatta maka ba ya kai musulmi ka ce za ka ƙulla sirdi daga garinku ka ce za ka tafi ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Annabi ya ce ba a ƙulla sirdi a tafi ziyarar kowane wuri sai masallatai uku: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Kudus. Waɗannan masallatai Annabi ya faɗi wannan magana a lokacin ai babu kabarin shi a cikin masallacin ko? Kuma ku sani da cewa Annabi ba a cikin masallaci aka rufe shi ba, a cikin gidan shi aka rufe shi, amma garin faɗaɗa masallaci ne ya ciwo har da gidan shi inda kabarin shi yake a cikin ɗakin Aisha. Shi yasa har yanzu malaman sunna suna cewa lallai ai ƙoƙari a ga an janye ainihin wannan gida daidai inda ɗakin yake, a fitar da shi, a dawo da ainihin masallacin yadda yake, in ya so a ƙara shi ta sauran bangaye wanda babu kabarin. Dan me? Dan yan bid'a an kace ba kyau a sanya kabari a cikin masallaci sai su ce ai kabarin Annabi a cikin masallaci yake, saboda ba san tarihi ba, ɗan bana bakwai ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? To kun ji wannan bayani kenan. To a ƙarƙashin haka sai Ibn Taymiyya ya ce abin da aka sunnanta maka ziyara shine masallacin, amma ka ce za ka tafi ziyarar kabarin wani, to ko na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko na waye bai halatta ba. Waɗannan hadisai duk da ake kawowa, man hajja falam yazurni faqad jafani, wai annabi ya ce wanda ya hajji bai je ya ziyarce ni ba, faqad jafani, to yayin min jafa'i, ya cuce ni. Waɗannan hadisai ƙarya ne, ban kaura ce da hayaniya. Da za ka yi aikin hajji kwata-kwata ka gama baka shiga Madina ba, kwata-kwata aikin hajjin ka yayi. Wasu salloli da ake cewa wai in ka samu salloli 40 a masallacin Annabi ai kai ka more ka, dubban kaura ne da hayaniya.
Sai ka ji Alhaji ya tada tana cewa ni sallolin nan ma 40 ban samu ba, wai za ta yi gwamnati Allah ya isa. Dan bid'a zai dan bid'a Allah ya isa ko? Mun fahimci wannan da kyau ko? To kun ga wannan matsalar kenan. Ibn Taymiyya ya ce to ga abubuwan da ba kyau, a je jikin kabarin wannan annabi a rinka ɗaukan wannan ƙarfe ana shafa, wai ana shafa tabarruki, ko mutum ya je ya kudura tsumma a jikin kabarin, jikin wannan ainihin wato ƙarfe. Duk waɗannan Ibnu Taymiyya ya ce a'a, bid'a ne. Ko kuma ka je kana roƙon annabi ya baka kaza, ko ka je kana roƙon Allah ya baka wata buƙata a wurin, Ibnu Taymiyya ya ce bid'a ne. Abin da ake in ka je sai ka juya ka fuskanci daidai inda fuskar annabi ta kwanto ta kallo, sai ka yi assalamu alayka ya rasulullah, sai ka tsaya sai ka yi mishi salati. Sai ka juya wajen Abubakar, assalamu alayka ya Ababakar. Abubakar ba salati za ka yi mafi ba, shi sai ka mai addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, ko da Hausa ka yi, Allah yana jin Hausarka. Mun fahimta? Umar ma ka juya haka, kana gamawa sai ka sa kai ka tafi. Kar ka tsaya ka yi sallah ka kalli wurin, kar ka addu'a, kada ka roki Allah a wurin. Kar ka ɗaga hannu, ya Allah saboda tabarrukin kabarin manzon Allah ka bani kaza, ka yi bid'a. Ko kuma ka ce manzon Allah jali na ya karye, motata ta ƙone, kar kai wannan, ka yi bid'a, ka roki wani Allah kenan. Mun fahimci wannan ko? Ko manzon Allah bai halatta ka ɗaga hannu ka roƙe shi ba. Abin da zaka kenan kai sallama, ka yi salati. In ka gama wannan ka gama, sai Abubakar ka yi sallama ka yi addu'a, Umar ka yi sallama ka yi addu'a, sai ka bar wurin. Kar ka tsaya ka ce za ka kalli wurin ka yi sallah. Addu'a din ko da Allah za ka roƙa a wurin, an hana ka ka roƙa Allah a wurin, ka matsa daga wurin. An fahimci wannan da kyau ko? To kun ji wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi. Ku je ku nemi littafin ku karanta mana ku gani dan menene sai su muku sharri game da bawan Allah, sai kuma su ce kada ku karanta littafin shi. Da in suka yi sharrin sai su ce ku je ku duba gashi ya faɗi a littafin, amma saboda in ka duba littafin shi za ka ga bayani ne ɗaya bayan ɗaya, za ka warke, za ka gamsu. Su kuma suna tsoron kar ka warke, in ka warke dan za ka zo ka zama musu ƙaya. Haka sai su ce kada ka karanta wannan littafin, za ka ɓata. Mun fahimci wannan ko? Sa'an nan suka ce Ibnu Taymiyya bai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama har wa yau, ya ce ceton Annabi ƙarya ne. Sai ga Ibnu Taymiyya ya littafi Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila, game da me? Game da tabbatar da ceton Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yayi bayani ɗaya bayan ɗaya game da ceto. To duk wata ƙarya da suka yi game da Ibnu Taymiyya, sai da Ibnu Taymiyya Allah madaukakin sarki ya taimake shi ya rubutu akai game da siffofin Allah. Aka zo aka ce wa Ibnu Taymiyya, ka ce Allah yana fushi, ka ce Allah yana fara'a, Allah yana dariya, Allah yana kaza. Yace eh na faɗi. To me dalilin ka? Yace zauna. Sai zaunar da mai tambayar, shine ya rubuta mishi littafi, shine wannan littafi Al-Aqidatul Wasitiyya. Ma'ana saboda wanda ya zo tambayar daga garin Wasit ya zo ta ƙasar Iraq, to shi yasa sai ya sa littafin Al-Aqidatul Wasitiyya. Sai Ibnu Taymiyya ya ce babin da ke tabbatar da cewa Allah yana da siffa ta yarda. To wace iri ce siffar shi ta yarda? A ba mu sani ba, tunda da ya faɗi sai ya ce Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Babin da ke bayani akan Allah na da hannu, sai ya ce Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Ka je ka nemi littattafan Ibnu Taymiyya ka karanta, kar su maka cikin da ba uba, su gaya maka ƙarya kuma su ce kada ka karanta. Mu in muka ce tafi magana kaza, sai mu ce tafi ka karanta, su kuma sai su gaya maka ƙarya sai su ce amma kada ka karanta. To sun kai ka sun baro ka. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka ka nemi wannan littafi Sharhu Hadisin Nuzul, ka ga bayani da Ibnu Taymiyya ya ɗaya bayan ɗaya. Dan haka yana cikin aqidar mu, mun yadda Allah yana sauka a ƙarshen dare. To wai kai musulmi ne ake nufi da waɗannan siffofi na Allah ne da kullum ake nanata maka su? To abin da ake so da kai ba wai bincike da kwakulo kaza da kaza ba, duk wata siffa da wani suna na Allah aka gaya maka ana son ka ci moriyar shi ne. To in ka sake sai bid'a ko ƴan bid'a su haramta maka cin moriyar. Nan da aka ce Allah yana sauka a ƙarshen dare, ba a kallafa maka ka binciki ya yake sauka ba. Asbahin wuri kaza da wuri kaza da bambanci. Ai in ya sauka to yaya zai ba al'arshi kenan? To yaya? Ba wannan abin da ake nufi da kai, tunda dai Annabi ya faɗi, sahabbai sun ruwaito, tabi'ai sun ruwaito da isnadi sahihai har ya kawo ga zamanin da kake rayuwa. Idan ƙarshen dare a garin ku sai ka tashi ka ainihin ɗaga hannu ka roki Allah buƙatar ka. Ana bayyana maka lokacin ijaba ne kaɗai abin da ake so ka fahimta ke. Lokacin amsar addu'a, lokacin amsar ibada ake gaya maka, ba wai kwakula kwakula aka sa ka kai ba. Kawai ka ce to wannan tunda manzon Allah ya faɗi na yadda. Saboda haka ƙarshen dare ne, waye bai da buƙata musamman yanzu?
To ƙarshen dare yana yi ɗin nan sai ka tashi wajen ƙarfe 4n dare ne, ƙarfe 3n dare ne, sai ka tashi sai ka yi ibada. Allah zai karɓi ibadarka. Ka ɗaga hannu ka roki Allah. Abin da ake nufi kenan. Da aka ce maka Allah as-sami'u ne, Allah yana ji, ba cewa kai ka binciki to Allah yana ji, to wani iri yaya jin Allah yake, ji irin namu ko yaya? Ba a ce kai wannan ba. Abin da aka ce maka, ka dai san Allah yana ji ko? Eh. Ka yarda annabi ya ce Allah yana ji, Allah ya faɗa Allah yana ji, eh. To so ake ka ci moriyar wannan sunan na Allah. Ina ma'ana ka ci moriyar shi? Shine ka san duk abin da kake a ko ina to Allah as-sami'u ne, yana jinka. In ka tashi in addu'a ce kake, Allah yana jinka. Duk abin da kake, in kai kukanka ne, ka san Allah yana jinka. Abin da ake son ka fahimta kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Da aka ce Allah albasiru ne, me ake nufi da kasancewa Allah albasiru? Ana nufin Allah yana gani. To abin da ake so ka yadda, tunda Allah ya ce Allah yana gani, annabi ya tabbatar, kai ma ka tabbatar, to sai ka ɗauka duk fa abin da ka tafi za ka yi, mummuna ne Allah yana ganin ka, kyakkyawa ne Allah yana ganin ka. Abin da ake so ka fahimta kenan. Mun fahimci wannan? In kana son ganin bayani mai warkarwa game da ainihin mas'ala akan hadisai na sifat, ka je ka ɗauki ar-risalati tadammuriyya ta shi Ibnu Taymiyya din. Wannan littafin daga sanda Ibnu Taymiyya ya rubuta shi ne, da shi da wannan al-aqidatul wasitiyya, tun daga lokacin ne Ibnu Taymiyya bai sake ganin hasken rana ba, sai dai a kiyama ana gani. Saboda ya rugurguza duk wata, ya gama kure duk wani shegen malami a lokacin nan, ya gama da su kwata-kwata, suka rasa yadda za su da tun suna raddi. Sai ya zo ya zauna ya rubuta waɗannan, ya kawo ayoyi na Alkur'ani, duk abin da suke takama da shi na ilimi Ibnu Taymiyya ya shallake su, ya tabbatar da gaskiya. To da ya tabbatar da wannan ne sai suka rasa yadda za su, sai suka ce to in ana son zaman lafiya a kulle Ibnu Taymiyya, kuma kullewa ba a kurkuku ba, rijiya za a yi a cikin ɗaki a saka shi a ciki, zaman lafiya kenan. To malaman gwamnati kenan. Eh, haka ta Annabi Ibrahim ba, haka aka cewa Annabi Ibrahim ma harriquhu wansuru alihatakum, in dai kuna son ku taimaki allolin ku to in dai kuna son ku taimaki ɗariƙun ku to sai kun saka shi a rijiya. Sai aka je aka saka Ibn Taymiyya. In gari ya waye sai a zura abinci a guga sai a miƙa mishi. Wata ran aka zura aka ji shiru, ashe ya rasu bawan Allah. Farahimahullahu min imamin. Ai kuma da ya rasu kaga aka sa tsani aka je aka ɗauko shi aka zo aka aje gawar shi. Wai kuma lokacin ka ai akwai karama, ka ji matsiyata haka wallahi sai kai ba haka Malam Abubakar Gumi ya ta fama da su ba, la'anannu ya ta fama da su su bi sunna suka ki. Sai da ya rasu sai wannan ya naɗi irin na maguza sai tafi sai je fashe da kuka, sun shiga uku sun lalace, malam ya mutu. Ƙarya kuke la'anannu. Lokacin da yake son ya tabbatar da sunna ku taimake shi. Kowane malami a ƙasar nan sai da ya kawo Malam Abubakar Gumi cikas. Duk malaman ƙasar nan babu wani malami wanda yake ana ɗaga shi a ji shi a ƙasar nan wanda ya goyi bayan Malam Abubakar Gumi. Duk ƙarya suke a ido ne, amma suna koma gefe guda sai su yi mishi dariya. Sai da ya mutu sai wannan ya naɗi na maguza sai ya zo ya ɓoye sun shiga uku sun lalace, Malam Abubakar Gumi ya mutu. Ƙarya suke yi la'anannu. Abin da ya fassara mana haka shine bayan ya rasu ɗin, shekarar fari da suka zo suna tafsiri babu malamin da bai mishi raddi ba. Maganganun rashin gamo ko a lokacin yana da rai duk ƙasar nan suka kasa tafsirin shi na ƙadi. Sai da ya rasu sai a ce shafi kaza juz'i kaza ya ce kaza, dan me ba ku faɗi yana da rai ba? Yana da rai ya ce duk wanda ya ga kuskure ya zo a gyara. Kun je ba ku je ba sai da ya mutu. Ashe ƙarya kuke, mun gane ku zindiƙai ne. In gaskiya ne ku rubuta naku tafsirin mana. To haka suka yi wa Ibnu Taymiyya ran da ya rasu. Wannan bayanan da nake, ku je ku ɗauki wancan littafi da na faɗi a Albidayatu wa Nihaya na Ibnu Kathirin. Ran da ya rasu sai aka fito da shi farfajiyar tsakar kurkuku ɗin, ba waje ba, farfajiyar tsakar gidan kurkuku ɗin sai aka saka aka yi shimfiɗa. Mazan gari, duk wani ofis, duk wata gona, duk wata rumfa kasuwa ran nan aka rufe ta. Ibnu Taymiyya ya mutu, yau za a je kwasa karama. Ta ji duk karamar da ya karanta na sunna a zamanin shi suka ki. Sai a je a shafa Ibnu Taymiyya, a shafa a jika. Jahilai kenan masu addinin maguzanci. Shikenan da aka gama har matan gari aka buɗe musu ƙofa suka zo suka rinka shafa Ibnu Taymiyya, kowa ya zo ya ɗiba albarka. Daga yau shikenan za a rabu da shi. Aka ce ba a taɓa samun jana'iza a Dimashq ba a tarihinta kwata-kwata irin ta Ibnu Taymiyya, saboda ran nan ba wanda ya je kasuwa, ba wanda ya je gona, ba ofis ɗin da ya aiki ran nan, duk aka ce a je. To dama Imamu Ahmad ya ce qulu lahum bainana wa bainakum shuhudul janaza.
Yace inda za a gane akan hanya muke sai ran da muka mutu, za ka ga ran nan kowa ya ce za mu je ɗiban albarka, za mu kai wani kabari. Amma kana da rai ka faɗi gaskiya sai a ce ƙarya ne. To abin da suka yi Ibnu Taymiyya kenan. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Amma duk abin da ake buƙata Ibnu Taymiyya ya rubuta, wallahi ya rubuta mana. Fiqh ne, hadisi ne, tafsiri ne. In kana son gamsuwa ka je mun yi lissafin Majmu'ul Fatawa Kubra ta Ibnu Taymiyya yanzu ₦56,000 da wani abu. Ka je ka siyo ta ₦56,000. Ka je ka sha karatun da baka taba ji ba tun da ka faɗo duniyar nan malam. Mun fahimta? Littafi ne mujalladi tun daga na 1 har zuwa 37, fatawa ce kawai. Allah gafata malam, ina hukuncin kaza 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 kaza, akan haka sai da aka haɗa mujalladi 37. Amma wai duk da haka wai bai ƙaunar manzon Allah, saboda ya ce ɗariƙa ƙarya ce, shi'a ƙarya ne, kiristanci ƙarya ne, yahudanci ƙarya ne, ne gaskiya Qur'ani da sunna. Wai laifin da yake nan. Mun fahimci wannan? Kuma har yanzu an tabbatar da cewa ba a samu malami irin Ibn Taymiyyah a musulunci ba. Kowane fanni Ibn Daqiq al-Idi ya ce Allah ya mai baiwa, in ya zauna yana magana akai sai ka ce bai san komai ba sai wannan. Allah madaukakin sarki ya ji kan Ibn Taymiyyah. To shine sai mu ci gaba. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya ce, kun dama mun yi sharhi ne akan magana shi da ya ce muna gaggata dukkan riwayoyi da ke magana akan saukar Allah ko. To wannan mas'alar da za mu karanta wajibi mutane su karkaɗe kunne su fahimce ta kuma su fahimce mu, don matsala ce mai muhimmanci amma matsala ce mai hatsari. Malam ya ce wa min dinina, yana daga cikin addinin mu musulmi Ahlus sunna, an nusalliya juma'ata wal a'yada wa sa'ira salawati wal jama'ati khalfa kulli barrin wa fajirin. Yana daga cikin addinin mu, mu muna yin sallar juma'a da sallar idi karama da sallar idi babba da sauran salloli gaba ɗayansu. Salloli biyar ne, sallar roƙon ruwa ne, sallar duk waɗannan salloli da ka sani, wal jama'at da sallar jam'i, khalfa kulli barrin wa fajirin, a bayan duk wani mutumin kirki da kuma duk wani mutum wanda yake fajiri ne. Wane ya kasance limaminmu mutumin kirki ne, za mu bi shi sallah. Wane ya kasance limaminmu amma fajiri ne, za mu bi shi sallah. Wannan aqidar mu kenan. In ka ga yana cikin aqidar ku to mun haɗu, in bai ciki shi kenan tafi. Amma mu yana cikin aqidar mu, matuƙar baka zama kafiri ba, za mu bi ka sallah. Saboda haɗin kai ɗin ya fi rabuwar kai. Yace kama ruwaya an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, annahu kana yusalli khalfal Hajjaj, cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yana sallah a bayan Hajjaj. Wannan asari ne sahihi, Bukhari ya ainihin fitar da shi a cikin littafin shi. Abdullahi dan Umar, in zafin kai kake ji game da aqidar salaf, ya dama ka ya shanye. Dan gidan Umar ne, wane mutum, ka duba Umar din. To shi ma haka yake, har ya fi uban. Sannan ga zafin riko da sunna. Sai aka zo aka waye gari gwamnan su shine Hajjaju, azzalimi, fasiki, mai kashe sahabbai da tabi'ai. Duk malamin da ya mai nasiha ran nan lahira zai kwana, amma in ya wuce zai limanci sai Ibnu Umar ya bi shi. Tsakaninka da Allah, ahli sunna baka iya haka? To in ba haka kake addinin ka ba, kai bid'a. Abin da ake so, shi yasa na zo mana da littafi za mu karanta, ko za mu kwana biyu za mu karanta karatun a hankali saboda muhimmancin shi. Wani dan uwanmu ne musulmi ahli sunna, an naɗa mana shi limamin juma'ar mu ko shi ne limamin mu na idi, yana da wani hali, an yi an yi ya bari yaƙi. To sai mu duba, shin akwai maslaha da gyara in mun cire shi? Eh, akwai. To wace fitina za ta biyo baya? Ta fi fitinar da ake ciki, to mu haƙura. Abin da ake nufi dan Allah nan ba koyar da mu zaman lafiya ake ba. To amma duk da ba koyi wannan ba, shikenan, da ya dan yi ta ba sai a ce fita khalidan fiha, ba za a bi ka sallah ba, kai dan wuta ne, shikenan. Kuma gobe kai din in an naɗa ka, kai ma kana da kwatankwacin matsala irin wannan, to shikenan sai kullum naɗin liman kenan. To Ahlus sunna abin da suke kallo kenan, sahabin annabi. Shi yasa muka ce aqidar musalafiyya din kenan, ma'ana masu koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Zaka zo ka ji Sayyidina Usman, akwai limami da aka naɗa yana sallah biyar a masallacin Annabi, kuma mutane sun yi amanna da shi, sun yarda da shi, ya zame musu tsoka da ɓargo da ƙashi, sun saba da shi. Usman ya kalli cire wannan limami yanzu tashin hankali ne, ko da ni ne khalifa, Amma kuma ɗan giya ne. Kuma Usman na bin shi sallah da sauran sahabbai, kuma Usman shine shugaba, ai da zai iya cire shi ko, amma ya lura in an cire shi bala'in da zai biyo baya yana da yawa, sai aka ƙyale shi, kuma ɗan giya ne. Ran nan sai je da daddare sai sha abu shi ya tatil. Da ya zo sallah asuba bata sake shi ba, sai ya sallah raka'a huɗu. Sallah asuba sai sallah raka'a huɗu. Da ya sallah raka'a huɗu sai ya ce ko in ƙara muku. Sai Abdullahi dan Umar ya ce ai da Abdullahi dan Mas'ud ya ce ai dama a cikin ƙarin muke, biyu an mai da ita huɗu, kuma ga magana an yi a sallah, ba a cikin ƙarin muke ba. To shine muka zo maka da littafi yanzu, duk wanda yake da wannan littafi ya je karanta Sharhul Aqidatu Tahawiyya. Za mu zo za mu karanta shi, Sharhul Aqidatu Tahawiyya, Ibn Abul Izz Al-Hanafi. Zaka ji karatu mai daɗi ana, zaka san cewa mu ɗin nan ahli sunna muka ce fa waɗannan 'yan ɗariƙa kafirai ne, muka raba masallacin Juma'a da na Idi da komai da su. Kuma dan me za mu dawo cikin mu abin da bai kafirta mutum ba mu ce za mu cire shi limanci? In muka cire shi kuma yana da jama'a, ya je can ya kafa wani masallacin, an haɗa faɗa kenan. Wannan ba shi cikin sunna. Sai a haƙura da shi har Allah ya gyara mana shi, ko kuma ko ya kashe shi, ba sai Allah ya ɗauki ranshi a huta ba, sai a sa wanda ake so. Eh, Allah yana iya yin duk abin da yake so. To in muka bi waɗannan tsarin, wallahi alazim za mu zauna lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka malamanmu da alheri, karantar da mu da suka yi a garin nan, shi yasa har yanzu izala garin nan bata rabu ba, kuma in Allah ya so ba za ta rabu ba. Duk mai taku wallahi sai dai ku haɗiye ganye, amma ba dai yan izalan Zariya ba, insha Allahu ta'ala. To malam gashi a cikin Aqidatu Tahawiyya, a cikin sharhi din gashi shafi na 373, zan karanto mana har zuwa da 74, har zuwa da ainihin 75. Za mu bi wannan karatu a hankali saboda muhimmancin shi. Yace wana rassalata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli al-qibla. Mu ahli sunna muna ganin halaccin duk wani wanda yake musulmi ne. Ku duba kalmar da muke faɗi, duk wanda za ka iya ce mai musulmi. In ka ce kafiri magana ta ƙare, amma duk wanda za ka ce musulmi ne wane yana fuskanta alƙibla yana sallah, to mutumin kirki ne ko mutumin banza, mu muna ganin halaccin sallah a bayan shi. Wa alaman mata minhum, haka duk musulmin da ya mutu za mu yi mishi sallah, matuƙar musulmi ne. In dai za mu buɗe baki mu ce musulmi, to za mu yi mishi sallah. Malaman fiqh ma suka ce ai irin wannan ma yafi cancanta da a mai sallah, tunda shi saban Allah shi ya bayyana, kuma sallah gawa roƙon gafara ce. Ka karanta Fiqh Sunna mujalladi na farko, babin jana'iza. To shine malam ya kawo sharhi, ya kawo wasu hadisai. To daga ciki sai ya ce wa fi Sahihil Bukhari, a cikin Sahihil Bukhari, anna Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullahi dan Umar kana yusalli khalf al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Abdullahi dan Umar ya kasance yana sallah a bayan Hajjaji dan Yusuf al-Thaqafi. Hajjaji tun da ya taso tantagariyar dan iska ne, amma kuma ya karatu. Ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisai, ya san fiqh, ya san larabci da nahwu da komai. Katan malami ne, amma kuma zindiki ne. Ma'ana fasiki ne, afwan. To sai ya kasance mutanen Basra sai suka gagara a wannan lokaci. Duk wanda aka naɗa musu gwamna da gudu zai bar garin. Sai aka ce ai maganin su a sa Hajjaj. Sai aka sa Hajjaj ranar Juma'a, sai yo naɗi irin namun ɗin nan na ƙasar nan haka, a rufe baki, a rufe hanci, ko ina sai hanci haka, sai ido. Sai zai zauna akan mimbari haka, ba wanda ya san kowaye, da takobin shi a zare. Liman ana tunanin wannan waye kuma wannan yau, kowa sai gaban shi ya faɗi. Da ya miƙe, innal hamdalillah, shikenan sai kowa ya tabbatar to la haula wala quwwata illa billah. Kashe gari Hajjaj sai ya kuskure, sai wani malami ya je nasiha, sai ya ce a danne shi, sai aka danne, sai ya layya da shi, ya yanke shi. Tabi'i. Wasu ƙaura suka yi suka bar garin. Wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan. To wannan Hajjaj sai aka waye gari ya zama har shi ne gwamna, yana limancin Juma'a da Idi, har an naɗa shi amirul mu'minin wata shekara, kuma sahabbai suka bi shi sallah, tunda sun san duk abin da yake sunan shi saban Allah, bai kai kafirci ba. In ka ce ba za ka bi shi sallah ba, za ka tafi lahira. Duk wanda ya goyi baya shi ma zai tafi lahira, ba abin da ya shafe shi, ko ku nawa ne zai kashe ku. To ya za a yi cire wannan ba musiba ba ce?
Ka ce ba za ka bi shi sallah ba ma, wannan ai musiba ce. To dan haka sai suka yi shiru, sai suka yi ta bin shi sallah. To daga nan ne Ahlus sunna sai suka ce to duk mutumin da muka san cewa musulmi ne, matuƙar muka ga cire shi daga limanci zai jawo kashe musulmi, kashe mutum ko ƙwaya ɗaya a wurin Allah ya fi girma fiye da rugurguza Ka'aba, to gwamma mu bari a zauna lafiya muna bin shi har Allah ya kawo mana canji. Ku fahimta da cewa mutumin da yake da wasu abubuwa in aka ce fita daga limanci wani lokacin sai ya sa shi ya ƙara kangarewa. Amma in aka ce to shikenan, tunda dai malamin gaya maka dai ka dai sani, shikenan za mu ci gaba da bin ka sallah, jikin shi zai sanyi wallahi, sai dai in shedani ne. Ya san kun san abin da yake kuma kun bayyana mai nasiha, amma ya ga kun dangana kuna bin shi sallah, za ku ga yana rage abubuwa a hankali zai dawo ya gyara. Ni na san limaman da wallahi alazimi da haka suka dawo suna yin qabdu. Ba za mu ki bin su sallah ba, duk mun yi musu nasiha ga yadda za a yi, sai su ce a'a, duk su gama tawilin su, wata ran sai ga Allahu akbar, sai ga ya makala hannun shi a ƙirji, shikenan ya gyaru a wai abin da ke damun mutane wani lokacin wai bai san a ce wane ya mai nasiha ya gyaru. To in kuka faɗa sai ku shiru, kuna nan sai ku je tashi ya ɗan yi wayo irin na malamai, ai mun gano riwayoyi saboda haka za mu rinƙa yi. To sai a ce kun gano aje. Malam ya ce wa kaza Anas ibn Malik, haka Anas dan Malik yana bin Hajjaju sallah. Wa kana al-Hajjaju fasiqan, Hajjaju ko ya kasance fasiki ne zaliman kuma azzalimi. Wa fi sahihihi aidan, har wa yau a cikin Bukhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi ya ce yusalluna lakum, nan gaba za ku zo ku samu wasu limamai za su yi muku limanci, fa in asabu falakum wa lahum, in suka dace sallah ta yi daidai ta ku sallah ta yi ta su ta yi, wa in akhta'u, amma in suka sa son zuciya suka kauce daga wasu abubuwa, falakum, sallar ku ta yi, wa alaihim, su kuma ana nan matsala na kansu. Da laifin na rashin in ma rashin yin ne duk ya tattari ya koma a kansu, amma ku ta ku ta yi 100%. To dan me za ku raba kan musulmi akan matsala ya kaɗan? Mun fahimci wannan matsalar siyasar ƙungiya, kai kana ganin wane ya cancanta ya zama shugaban ƙungiya, wane na ganin wane ne, sai a ce wai wane ya zama kafiri, saboda ba a san girman kafirta musulmi ba. Jama'a Allah ya kiyaye. Wannan hadisi yana nan ya zo ainihin a cikin Sahihul Bukhari. Allah ya shiryar da mu. To wannan ainihin mas'ala saboda ƙurewar lokaci a nan za mu dakata ta. Gobe za mu zo mu ɗauko ta daga inda malam ya ce i'lam rahimakallahu wa iyana. Za mu zo a tattauna sharhi akan wannan magana saboda muhimmancin ta insha Allahu, don ba mu son rabuwar kan musulmi. In har kuka ji mun ce ba za a buwa na sallah ba, wallahi ta gama ɓaci ne. Amma kana musulmi dan uwan mu Ahlus sunna, ka je mun yi maka nasiha ka ki karɓe, za mu bi ka sallah, saboda muna nan akan aqidar mu ta Ahlus sunna din. In muka ki bin ka sallah mun koma yan bid'a kuma kamar yadda zaka ji. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.